Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa da yaddarsa da nufinsa ya sake ba mu dama muke haɗuwa a ta wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Wadda waɗannan halakokin da muke gabatarwa muna bayani a taƙaice akan abin da ya shafi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin ƙaunarsa da kuma yadda sahabbansa suka ƙaunace shi da yadda suka fahimci ƙaunatarsa lokacin da yake raye da kuma bayan ransa, yadda suka jajirce wajen ci gaba da kare addini da sadaukar da rayukansu saboda wannan addinin da annabin Allah ya karantar da su, su kuma suka fahimci amanar da suka ɗauka na isar da wannan sako ɗin, wadda a har yau har gobe mu ma wajibinmu ne akan wannan. Kada mu yadda mu sake mu yi wasa da wani abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji ko mu ga wani yana ƙoƙarin taɓargaza ko ɓarna ko lalata na wato hadisan manzon Allah, mu ƙyale shi, mu jajirce daga cikin wannan amana wajen yaɗa sunnan manzon Allah, yaɗa hadisan manzon Allah tabbatattu. Da wannan insha Allahu ta'ala mu ma za mu ci gajiyar abin da sahabban manzon Allah suka yi da kuma wannan addu'ar da annabin Allah ya yi wa duk wanda ya isar da saƙon addini. Saboda haka muna bayani akan yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba da yada addini da ba da kariya ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abubakar da Umar, wanda har lokacin da aka kashe Umar da kuma abin da zai biyo baya na fitintinu da suka biyo baya, da duk wannan ya faru ne na irin jajircewa da sabon manzon Allah suka yi wajen kare addinin musulunci, da kuma irin yadda suka bar garuruwansu inda suka sani suka tashi, da irin yadda suka san falalan Makka da Madina, haka suka haƙura suka tafi garuruwa don dai yaɗa wannan addini da yaɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba sa taɓa kaucewa ko su gabatar da ra'ayin wani sama da abin da suka tabbatar annabin Allah ya faɗa ko ya aikata. Daga ciki mun ji dai Umar matsayinsa. Ga yaronsa Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Mun ji kaɗan daga cikin abubuwan da yake yi na jajircewa wajen ganin cewa duk abin da ya ga annabin Allah ya yi shi ma ya yi shi, kuma wanda ya gan shi ma ya yi koyi da shi. Saboda haka daga ciki akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ubaid bin Jurayj, yake cewa Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, na ga kana aikata abubuwa guda huɗu da ban ga wani cikin sabbin manzon Allah yana aikata su ba, ko mutane suna aikata su ba. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, waɗanne abubuwa ne waɗannan? Yake cewa na ga idan kana ɗawafi ba inda kake shafa a ɗakin Ka'aba sai gurare guda biyu, da Ruknul Yamani da Hajarul Aswad. Abu na biyu, na ga idan an zo aikin haji ba ka ɗaukan ihrami na niyan aikin haji sai ranar 8 ga wata, ranar tarwiya, ranar da za a fita Mina. Sauran mutane kuma nakan ga idan watan Zulhajji ya kama sukan yi ihrami tun kenan farkon wata, ba sai 8 ga wata ba. Sa'an nan abu na huɗu, abu na uku, na ga kakan yi rini da kala wadda yake fasi-fatsi a gashinka, kakan rina shi da wannan kala ɗin. Abu na huɗu, na ga kakan sa takalma wanda ba su da gashi, a siftiya. A lokacin da ya kammala sai Abdullahi bin Umar ya ce, to ka ji dalilin da ya sa nake waɗannan abubuwa ɗin. Na farko, abin da ka ce ba inda nake shafa a ɗakin Ka'aba sai gurare biyu, ya ce haka na ga annabin Allah yake yi. Babu gurin da yake shafa a ɗakin Ka'aba sai waɗannan gurare. Kenan kai mai sauraro da alhaji mai zuwa umra ko aikin haji, wannan karatun har yanzu shi ɗin ne, Dai kana son kai koyi da annabin Allah, to annabin Allah idan yana ɗawafi babu wani abin da yake tabarruki da shi a jikin ɗakin Ka'aba, ko mayafin da aka lulluɓe ɗakin Ka'aba. Wannan mayafi bayi da wata miza, bayi da wata alfarma, ba a tabarruki da wannan mayafi. Yin mayafin ake yi duk shekara ake canza shi, akwai kamfani ne musamman da yake yi. Saboda haka ka ji cewa inda dai ya tabbata za a shafa a taɓa a ɗakin Ka'aba shine wannan gurare guda biyu, sai kuma abin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Amr na ko sunan Tirmidhi na Multazam, wato nan tsakanin Hajarul Aswad da kofan ɗakin Ka'aba. Wannan guri ne ake wato lizimtansa, ake addu'a. To bayan waɗannan gurare aka tambayi Abdullah bin Umar cewa shi dai bai ga annabin Allah na shafan wani guri ba illa waɗannan gurare guda biyu, rukunul yamani da ake shafa wadda yake daga shi sai Hajarul Aswad, su ne ake shafa ko ake sumbatan Hajarul Aswad. Shi rukunul yamani ba sumbatarsa ake ba, shafan shi ake yi. Yace to abinda naga annabin Allah yake yi shi yasa nake yin sa. Abu na biyu da kace ina yi na ɗaukan ihrami ranar 8 ga wata, haka naga annabin Allah lokacin da ya hajjinsa na bankwana da ya zo ya sauke umransa bai ɗauki niyan aikin hajji ba sai ranar 8 ga wata. Ni ko da annabin Allah nike koyi. Idan dukkan mutane ba su yi haka ba, wannan ba dalili ne cewa saboda mutane ba sa yin abin da sunna ya tabbatar ba suna yin wani abu saɓanin haka in bi su a kai. Saboda haka nakan yi ne abin da naga annabin Allah ya yi. Saboda haka wannan ya saka ko da mutane za su saba, to ka tabbata akan sunna. In dai sunnar ta tabbata, kar ka ji kaɗaici, wannan ita ce jama'a. Yake cewa abu na uku da ka faɗa cewa rinin da nake yi shi ma haka naga annabin Allah yake rini, baya rini da wani kala. Kenan duk wani kala dama, musamman kalan da aka haramta shine mutum ya rina gashinsa da bakin kala. Da ya tabbata sunan na Abi Dawud hadis Abdullah bin Abbas cewa za a yi waɗansu mutane nan gaba a ƙarshen zamani wadda za su riƙa rina gashin su da baƙi suna kamanni da wutsiyan tantabara. Saboda haka la shakka wannan hani ne na a yi rini da baƙi, amma wannan kalan da Abdullah bin Umar yake rini da shi, ya ce haka ya ga annabin Allah yana yi. Sai kuma nau'in takalma, yake cewa su ma ya ga annabin Allah irinsu yake sakawa kuma yake alwala a cikinsu. Saboda haka a shi ma yake saka waɗannan takalma koyi ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu kaga wani abu ne na ɗabi'a wanda za a ce a misali ba dole ba ne a ce irin zanin da annabin Allah ya saka shi za ka saka, ko irin abincin da annabin Allah ya ci shi za ka ci, ko inda annabin Allah ya kwanta shi ma haka. A'a, akwai laduba dai da aka tsara wanda ake son mutum ya ɗabi'antu da su. Amma yadda annabin Allah ya yi wani abin kila kai ba za ka iya yin sa ba, ko irin kayan da yake sakawa kila yanzu ba za ka iya saka shi ba. To amma idan ka saka shi da nufin cewa ƙauna da koyi da annabin Allah, kana da lada. Daga cikin dalilai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ya gayyaci annabin Allah cin abinci, sai suka taho har da Anas a ciki. Lokacin da ya gabatar musu da abincin, akwai kabewa a ciki da nau'i daban-daban na abinci. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan bibiyi wato kabewan da ke cikin abincin yana ci, har ma dai sahabin manzon Allah suka fahimci haka suna tara masa kabewan a gabansa. Anas bin Malik yake cewa tun daga ranan nake son cin kabewa, saboda na ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam na son sa, saboda haka cikin ƙaunar da nake yi na ƙaunar manzon Allah yasa ni ma nake son cin kabewa saboda wannan. Saboda haka kenan shi ma Abdullahi bin Umar yake cewa na ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana saka takalma irin wannan, shi yasa ni ma nake saka su. Wannan dai ɗabi'a ce ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da suka ga wani yayi abin da ya saba wa sunna ba za su goya masa baya ba, kowane ne shi, sai dai za su faɗi gaskiya su bayyana, amma dai ba za su yi tawaye ba. Daga cikin abin da ya tabbata Bukhari da Muslim akwai hadis Abdullah bin Mas'ud da kuma hadis Abdullah bin Umar, suke cewa sun yi aikin hajji tare da manzon Allah da Abubakar da Umar da farkon khalifancin Uthman, dukka ƙasaru suke yi a Mina. Daga baya Uthman bin Affan khalifa ne, Sai ya fahimci, ya kawo nashi fahimtan cewa yana ganin ya kamata a cika sallah a Mina saboda ya zama kaman gari ko kuma yana tare da iyalansa. Dai fahimta ce irin tasa da yake ganin ya kamata a cika sallah, kuma ya ba da umarnin a yi haka. A lokacin da labari ya isan wa Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Umar, su wannan abin sun ga ya saɓawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance a riwayan Imamu Muslim yake cewa Abdullahi bin Umar in zai yi sallah shi kaɗai ta inda bai bi jam'i ko sallan da Uthman yake jagoranci ba ko inda ya sa ake jagoranci, to yakan yi ƙasaru. Amma in ya fito inda yake sallah a bayan limamin da Uthman ya naɗa ko shi Uthman kansa, yakan bi shi a cika sallah tare da shi. Wanda haka Abdullahi bin Mas'ud in ya bi Uthman yakan cika sallah, har ma yake ce ina roƙon Allah ya karɓa man biyu daga cikin wannan huɗu, amma ba zan ware in fita ba in haifar da fitina, saboda raba kai fitina ce. Wannan dai duk kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na ganin cewa duk abin da annabin Allah ya bar su a kai su ci gaba da yaɗa shi, su ci gaba da isar da shi. Wannan shine ƙauna. Kuma saɓawa wani abu suna ganin wannan saɓawa ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Haka dai sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba da ɗabbaka hadisan manzon Allah. Haka kuma ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana, saboda Abu Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin makusantan Marwan bin al-Hakam lokacin da yake gwamnan Madina, ko da yaushe suna tare. To ya kasance fitowansa sallan idi ma tare suka fito da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Har suka zo filin idi, jama'a sun taru, sai ga mimbarin da aka saka na wanda liman zai hau, kuma shi Marwan shine limami, shine jagora, shine gwamna, kuma shine limamin da zai ja sallah. Yana zuwa sai ya ɗara mimbari. Lokacin da zai hau mimbarin, Abu Sa'id ya janyo shi, ya ja shi akan ya hana shi hawa mimbarin. Sai ya fisge ya hau mimbari ya yi huɗu ba, sa'an nan ya yi sallah. Bayan ya idar da sallah sai ya ce, Abu Sa'id, abin da ka sani a lokacin manzon Allah abin ya canza. A yau mutane ba sa zama su saurari huɗu ba. Shi ya saka idan muka ce sai an yi sallah ya huɗu ba, ba wanda zai zauna. Shi yasa muka gabatar da huɗubar saboda za su saurare ta, saboda jiran sallah da suke yi. Abu Sa'id ya ce, abin da na sani na abin da annabin Allah yake akai ya fi alkhairi akan wannan abin da kake son na sani, gwara na jahilce shi. Wannan duk ke gwada mana yadda sahabban manzon Allah suke tsayawa wajen ƙaunarsa da jajirce wajen ɗabbaka sunnarsa da koyi da shi da bin takunsa kamar yadda Allah ya yi umarni da haka. Lura da cewa wannan halaka ma ta kawo ƙarshe, insha Allahu ta'ala muna roƙon Allah ya haɗa mu halaka ta gaba inda za mu ɗora bayani akan wannan silsila na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.